Wai abu ma inda zaka shimfiɗa shi zama masifa. Duba wannan sallayan ko kaddara ba. Aikin banza. Wannan aiko almajiri ya kai inda mutum zai zauna ma sai ya share shi. A'a, lafiya Farida?
Ya tabbata kenan baki da masaniya?
Masaniya a game da me kenan?
Baki san Aliko yana can ana ɗaura aurensa ba yanzu?
Au me?
Aure kuwa da kika sani. Yana can na gan shi sai buɗe haƙora yake, ya sha babban farar riga.
Aliko?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya.
Lafiya? Menene? Lafiya?
Umma, mafarki na yi.
Mafarki kuma? Wani irin mafarki?
Mafarki ne Farida ta zo ta faɗa min wai an ɗaura wa Aliko aure.
Gara ma da kika ce mafarki. Gara ya tsaya wai a mafarkin. Yanzu kin san me za a yi? Ki je ki duba abincin nan, ki ga shinkafan nan ta tsotse, kada ta takure waje ɗaya.
Alhamdulillah. Umma, shinkafa ake dafawa?
Ita ake dafawa.
Assalamu alaikum.
Lafiya na ganka da sassafen nan?
Kaga yadda kai kuwa? Sai ka ce wani sabon ango.
To ai baka yi laifi ba idan ka ce angon ne. Sabon ango. Dan wallahi tun da Amina ta dawo gidan nan, jina nake yadda ka san ango da aka buɗe sabo fil.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da dubin abin arziki da aka yi mana. Allah Ubangiji ya saka da gidan aljanna mafi girma. Na gode, na gode, na gode Aliko. Na gode. To amma lafiya na ganka ka taho da wannan sanyin safiyar? Ai da ka kira ni da na je har gida na same ka a Aliko.
Ka ji ka. To menene, ai duk ɗaya ne. Ko da yake dai a wannan karan ni ya kamata gaskiya na zo. Saboda an ce wai zuwa da kai ya fi saƙo.
Hakan ne. To amma wani abin ne ya faru?
Zai dai faru. Na zo gaisuwa ne da kuma roƙon iri.
Ikon Allah. Amma ban gane ina ka dosa ba.
Wato Garba, ban gane bala'in da yake cikin gidana ba har sai da Allah ya ba da iko kuka zo kuka rayu a cikin gidana na wani lokaci. Wato babu shakka Amina ta samu tarbiyya, kuma alamu suna cewar matar rufin asiri ce ita, ba kamar Sadiya ba. Abin da nake so ka duba shine babu wani abu da Sadiya ta nema ta rasa a cikin gidana. Amma hakan bai sa na yi mutunci da kima a idanta ba. Jibi abubuwan da take yi, ga cin kashi iri-iri, ga ba ta ganin girman kowa a rayuwa.
Wani Aliko, wannan koɗa Aminar da kake, me kake nufi ne?
Ah, Garba, a gaskiya ba a san raina zan dawo da Sadiya ba. Sai dan kawai dan kasancewa ta 'yar uwata da kuma girmamawa da take tsakanina da mahaifanta.
Na fahimce ka, wannan abin dubawa ne shi ma. A dama kuma ana rayuwa ne da mace ai don wasu abubuwa da dama, ba don kawai wasu halayen nata ba.
Haka ne, amma na gane cewa yanzu ba zan iya ci gaba da rayuwa da ita ita kaɗai a matsayin matata a cikin gidana ba gaskiya.
Me yasa ka ce ba za ka iya zama da ita ba? Ba dai aure za ka ƙara ba?
Ƙwarai kuwa, aure zan ƙara kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ne ma dalilin da ya sa ka ga na zo gidanka domin mu tattauna akan haka.
To ni zan nemo maka matar?
A'a, ka sha huruminka. Ita mata ma na riga na samu abata. Kawai dai kai ina so ne ka shige min gaba.
To, Ko wace ce?
Ai ka santa. Ba wata bace illa Auta, kanwar Amina.
Auta. To kai ko Aliko, me ka gani a jikin Auta da kake son ka aure Auta?
A'a, wannan wani al'amari ne daga Allah, ni dai na gani.
A'a, su Auta, yau wani rana? Sai yau kika ga damar kira na?
Ki haƙuri anti, ban ji daɗi ba ne ba.
A'udhu billahi, me ya same ki?
Wallahi matsananciyar malaria ce take faman damuna, amma na warware bayan na sha allurai.
To Allah ya baki lafiya, ya su Umma da Baba?
Suna nan, suna nan kalau. An jima ma da yamma za su zo ganin gida su yi muku Allah ya sanya alheri.
Au, ke ba za ma ki biyo su ba.
To ni me zan zo gidan na gani? Babu abin da ban sani ba a gidan ai.
To ai da gidan haya ne, yanzu kuma gidanmu ne na kanmu.
To ni dai addu'a ta Allah ya baku wanda ya fi wannan kuma ya baku wanda ya fi na Aliko.
Kai jama'a, kai Auta, Allah ya shirye ki. To na gode, Allah ya sauwaƙe. Allah ya shirye Auta, san abin duniya.
Raina kuna, raina kuna.
Ai can kaga sai an zagaya ta bayan gidan can.
Ni fa magana ta gaskiya. Ni fa na zaɓa auren Auta ne fa saboda Amina, gaskiya.
A'a. Kamar yaya?
Abin da nake so ka fahimta Garba, wato matarka Amina ta samu tsananin tarbiyya ta gasken gaske, ba wani namiji da ba zai so ya rayu tare da Amina ba.
Tabbas an ce da arziki a garin wasu gwara a garin ku. To amma fa Amina da Auta halayensu sun yi haka. Ba ɗaya suke ba wajen hali.
Ai dama ba yanda za a yi dan kawai mutane sun fito gida ɗaya a ce wai kuma wai sai halayensu ta zama iri ɗaya. Amma dai ko ba komai daga gidan tarbiyya ta fito. Amina yadda take da tarbiyya, kai ka san cewa ta samu uba. To ina sa rai wata rana insha Allah ita ma Auta za a samu wani abu daga abin da ita ma Aminan ta tsotso.
To amma idan ka auri Auta, wani gidan za ka kama mata?
Ina kusan aje ta? A gidana mana. Ina da wadataccen gida kuma sai in kai ta wani guri, duk a guri ɗaya za su zauna.
To gaskiya Aliko, halayyar Auta da na Sadiya suna da kamanceceniya, ba na fa jin fa za su zauna lafiya idan ka haɗa su a gida ɗaya ba.
Ni ma ba na son su haɗa kan. Na fi son haka. Ai idan aka ce matanka ma sun haɗa kai guri guda, to akai kuma kai za su riƙa gasa wa ƙaya a hannu.
To wannan wani sabon karatun ne?
Ai sabon karatu ne dan baka zo gurin ba ne. In lokaci za ka gane haka, da ka shigo ajin za ka fahimta. Mu je malam.
Aliko.
Na.
Bismillah, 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 bismillah. Ya gida? Lafiya kalau, ya aiki? Alhamdulillah, alhamdulillah.
Gode Allah.
Maƙoci na ne.
Alhamdulillah sarki.
To yanzu ta ina kake son mu bullo wannan lamarin?
Ni fa kawai buƙata ta ka shige min gaba mu je mu samu malam. So nake fa ai maza maza ai auren nan kafin ita Sadiya ta dawo.
Dakata, dakata Aliko. Wai kana nufin za ka auro Auta ta zo gidan nan kafin ka dawo da Sadiya?
Yi mana. Ai ba wata hanya da za ka yi maganin Sadiya bayan haka.
Tarka shi.
Shine buƙata ta.
Malam, yanzu shiga zan yi wanka, ƙarasa ka tafi. Zan zo na same ka a gida. Wannan magana ba magana da ya kamata mu gama shi akan layi ba ne.
Shikenan.
Zan zo na same ka, amma dai sai an zauna wannan magana.
Ba wani a tsaye za a yi ta.
A'a.
Kai ni fa a guje nake. Ka je kawai kai wanka ka fito ka zo ka same ni.
Zan fito, zan fito in same ka.
Kai ni ina ma jiran ka a mota.
Gaskiya Aliko ɗan rigima. Yawwa.
Ha, yaushe ka shigo?
A kai haba, na ɗan kai kusan minti 10 fa a gida. Kina baya ne da na muka gama da Aliko sai na shigo. Na je na ɗan canza kaya, na saka kayan training, ina son na ɗan yi jogging na ɗan zagaya.
Oh.
Da Allah yanzu dai so nake ki sauri ki ɗora ruwa. Ina dawowa daga zagayen nan, daga training, wanka kawai zan yi in fice. Kin san me yasa nake sauri idan na dawo in fita? Aliko ne yake jira na. Da na dawo akwai inda za mu.
A'a, ina kuma za ku je?
To wani abin alkhairi ne. Amma dai kafin in cika ki da surutu, albishirinki. Aliko ya yanke shawaran yana son ya auri Auta.
Na shiga uku, auta kuma?
Kwarai da gaske.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya rabbi. Na ɗauka da zaki sa ihu ki farin ciki kuma sai ke ta.
Allah ya sanya alkhairi.
To dai ke karki manta ki ɗaura ruwan. Bari in je in dawo ko?
To sai ka dawo.
Muhallina mutunci na, lissafi na da iyalina.
Auta? To Allah ya sanya alkhairi.
Lamarin lura da mutunci na.
Aliko, Allah ya maka albarka. Gaskiya irin wannan abu da kake tiri-tiri da abokin nan naka. Abin da tsakanin ku kai da Garba, wannan sai Allah. Domin da za a samu abota irin wannan irin taku, to da sai mu ce alhamdulillah. Don haka ina fatan Allah ya sa wannan abota taku ta yi yaɗo har ga 'ya'yanku.
Baba, dama Aliko ne ya zo da wata muhimmiyar magana. To sai na ce masa gwara mu zo mu same ka kai tsaye, in ya so sai mu yi maganar da kai. Eh, yau da safe ya zo gurina da wani magana mai mahimmanci. Alheri ne baba. Alheri ne. Yau da safe Aliko ya zo ya same ni da maganar ya ga Auta kuma ya yaba da hankalinta. Kuma in son samu ne yana son ya aure ta. Magana ce mai mahimmanci kuma abu ne na alheri. Sai na ce masa to abin da za a yi gwara mu taho ni da shi kai tsaye mu zo mu same ka a yi magana. In dai har ita Autar ba a tsayar da wani ba, ina ganin Aliko yana ɗaya daga cikin mutanen da za a yi alfahari da shi, kuma ni na yi imanin za a samu duk kyautata da ake da buƙata in dai aka haɗa wannan, duba da irin zumunci da yake tsakana da shi kuma da halinsa da kowa ya sani na nagarta da ake ta yabo.
To alhamdulillah, gaskiya ne, duk wani mutumin kirki yana so ya ga ya haɗa zuriyarsa da Aliko, saboda kowa ya san shi mutumin kirki ne, nagari ne shi kuma mai alheri ne. To sai dai kai me yasa kake son auren Auta ne?
To gaskiya baba, hasali ba wai Autan na fara kalla ba. Na fara duban ka ne da gidan. Irin tarbiyyar da gidan yake da ita, gaskiya ita nake kwaɗayi a ce ni ma na samu zuri'a daga wannan ɓangaren.
Kai ka yaba da tarbiyyar gidan nawa ko kuwa tarbiyyar Auta ka yaba?
To baba, ita ma Autan ai ta gidan ce. Na tabbata insha Allahu ko da ba a samu duka kamar yadda aka samu Amina ba, za a samu wani abu ita ma da ta samu ta tsotsa daga ɓangaren ka insha Allah.
To alhamdulillah, to gaskiya hanzari ba gudu ba. Domin na yi wa wasu wani yaro alkawari, na ce ya turo iyayensa kan maganar ita Auta da shi yaron. To amma har yanzu shiru kake ji, bai turo ba, bai yi aike ba. Don haka zan je in bincika, idan alabashi ya fita to shi kenan sai in ba ku izini ku fito.
Ayyararrai, alhamdulillah, ya ta yi goshi.
Ai bai kamata ki fara buɗe ba tukunna ko? Ki tuna fa sai da na fara wa zan fara tuntuɓar iyayen su Lawan tukunna. Alabashi idan sun janye Lami, shikenan shi Alikon sai ya shigo.
Malam, ba fa sai ka wahalar da kanka gurin tuntuɓar su ba. Ai ba sai sun janye ba. Ni na janye. Sai me? Ga gani ma malam, wallahi ba za a yi abin arziki ba. Tun yaushe aka ce ya fito ya gagara kawo kuɗin aure, bare kuma yaya zai yi ya riƙe yar tamu? To ni na janye, gaya musu na janye, ba na ciki.
To ai kan da zama mutumin banza, ai bai kamata mutum ya dattijo kamata ya magana bi ba.
Ha to malam, inda kuɗin ka wani mutumin banza za ka zama, ai kuɗi su suke magana a zamanin nan.
Lami, ai wani lokacin wannan kallon naki ne wallahi yake firgita ni.
Malam kenan, ai sai ma ka hango ni a kujerar maka insha Allah.
Muhallina mutunci na.
Malam Wada?
Ina gaisuwa.
To ka ga lafiya kalau, ka gani baka tata.
Wallahi kuwa.
Iko sai mai duka.
Lafiya ai.
Lafiya kalau. Zancen yaron wajenka ne Lawan. Ko ba haka ba? Ka san kwanakin baya na zo na same shi, na ce to Allah ya zo ya same ku, ya turo ku, ku zo ku same ni zancen magana auren nan. To kuma yanzu gashi abu daga sati ɗaya, sati biyu, wata, wata, wa gashi wata da watanni shiru. Ni ko ba da son yi karanta.
To a gaskiya yaron nan bai shirya auren nan ba. Yaron nan a haka shi kaɗai ma yana fama da kansa, bare kuma ya riƙe aure. Tun lokacin da ya ce mu je mu tambayo auren nan, wallahi ni daman zuciyata bata ɗau maganan nan ba.
Me yake yi? Yau fa wajen sati nawa yana ce mana zai kawo kuɗi, mu kawo kuɗin auren nan, har yanzu shiru kake ji.
To yanzu dai magana da kake gaya min a taƙaice shine ya riga ya janye.
Gaskiya Lawan bai shirya aure ba.
Saboda haka yanzu yarinya ta in Allah ya kawo mata miji shikenan kawai zan iya bayar da ita.
To alhamdulillah.
Ba matsala ko?
Ba matsala. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi ma.
To alhamdulillah.
Allah ya mana zaɓi.
Eh, madalla, madalla, malam Wada. Madalla, eh.
Ni kuma zan same shi.
To shikenan. Yawwa.
To sauka lafiya.
Madalla.
To sauka lafiya. Madalla, nagode. Nagode.
Wa alaikum salam auta. Albishirinki.
Goro.
Auta, haji ko umara zaki fara kai ni?
Duk wanda kike so.
Ke da farko dai wannan tafiyar da kika shigo min da shi ba shi ya kamata ki rinka yi ba. A matsayin ki ta matar mai kuɗi. Bari in gwada miki tafiya. Kin ga da kin ɗebo ta.
Umma, ni fa ban gane ba me ya faru haka. Umma, a'a, eh.
Albishirinki auta.
Na ce miki
Yau dai Aliko ya zo neman aurenki.
Dan girman Allah. Baba ya amince?
Babanki ya amince mishi?
Inna lillahi wayyo daɗi ga shi ni. Shi ni shikenan na zama ta Aliko wayyo.
Gwada mun, gwada mun, gwada mun tafiyar auta. Gwada mun.
Haka ake tafiyar matan masu kuɗi ko?
Yawwa.
Ki fice da gudu kice na tafi gidan Hajiya. An gore ke zan je an mata albishir.
A'a to auta, a hankali dai kin san amarya tsautsayi gare ta. Kar mu ga ci mu ga rashi.
To gashi ko? Yawwa. Wato na gode. Yawwa. Alhaji, lafiya?
Ina fa lafiya? Eh. Kaga mutum ya zo siyan maganin sauro da rana gade gade.
Subhanallah.
Da kuma maganin sauro.
A ai baka da matsala. Maganin sauro ai ka zo gindin maganin. Ina zuwa, bari in sallami. Kai ma maganin sauron ko? To gashi. Gashi, yawwa.
Ah, ya na gani ne kake ta ba su?
Ai Alhaji, yanzu wannan maganin sauron kowa yake zuwa ya nemi tanadi. Ai wannan Sympatide shine maganin sauro guda ɗaya wadda yake aiki kamar yankan wuka.
Ɗauko man maganin su yanda suka ci mutunci na yau sai ni ma na ci mutuncin su.
Wannan fa in dai sauro ne to yau ka gama da sauro.
Ɗeban guda uku. Kai cicibo su gaba ɗaya.
Au gaba ɗaya Alhaji?
Duka zan tafi da su. Ai sai na raba abin da suka yi min sauro.
Ai barin sa ma za ka yi da daddare an jima da magariba ya fara. To kana saka wannan guda ɗaya babu ɓata lokaci.
Bari in je gidan tukuna, yaƙi na ta har ma yau a yau ɗin nan ni da saurayi.
Sympatide kenan. Ɗaya tamkar da dubu.
Za ku iya samun Sympatide a wajen dilolinmu da ke kasuwar Singa ko kuma shaguna mafi kusa da ku a ko'ina faɗin Najeriya. Sympatide mai kashe sauro nan take.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54.
Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa karce mun wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wayyo Allah na, anti, na shiga uku, na lalace.
Subhanallah, me yake faruwa ne wai Ummu?
Safwan ya ce zai ƙara aure, wallahi in ya ƙara auren nan kashi na ya bushe.
Aure kuma?
Aure kuma mama. Aure zai yi.
To.
Idan har aure za ka yi, to ni ce na fi cancanta da ka aura, ba wata ba.
Kai, ya burge ni.
Idan ban ajiye famfas a cikin banɗaki ba, ɗaki kake so in kawo shi kan gadon in ajiye?
A ina zaki ajiye mu wannan kashin tsawon kwana 20 zuwa 30?
A banɗakin mana.
Me yake da shi wanda har ya jawo hankalinki kika fara son shi?
Ina so na mallake shi anti, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba.
Shi fa namiji da kike gani yana son tsafta, yana son tarairaya, yana son kwarkwasa har da shagwaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me na auro ma kaina ne wai?
Safwan, yaushe lalacewar ka ta kai haka hadda a cikin gidanka kai za ka riƙa yin wanki, kuma wankin ma na yara?
Yanzu in ɗebo man gyaɗan ko in shafa man kitso?
A'a, man kitso. An kika shafa man kitso wari yake yi, za a ji ƙanshin man.
Ni kamara?
Idan ba sanadiyan ƙazantar ki ba, ai ba za mu je asibitin ba, da har malaman asibitin ma su yi su wulaƙanta mu a wurin.
Matar gida.
Duk saboda halayyar.
Matar gida, matar gida. Ki daure cikin gidanki ki share.
Assalamu alaikum, sunana Bello Mustapha. Ina gabatar muku da sabuwar tasha ta mai suna Bima Movies TV. Wannan tasha tasha ce za mu dinga sa muku fina-finai masu inganci, masu ƙayatarwa. Kada ku sake a baku labari. Ku garzaya Bima Movies TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora muku fina-finanmu. Mun gode.
Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi, ba aka san haka ba. A yan fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta.
Na kwana.
Zauna, Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce, Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne.
Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta, ta fita ta bar min gidana, dole ne.
Yaya, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai ba da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?
Aliko ya zo neman aure na.
Ke da Allah tsaya, bana son shirme. Me faruwa kike ta wannan ifin?
Ka za ki gane yadda nake ji ba, jina nake yi kamar na zauce, na rasa wani irin daɗi nake ji, wayyo Allah Kaina yana jikina?
na. Anya kina da hankali?
Dan taɓa min inji. Dan taɓa min mana, Anta Amina.
Zan fa matsa shi da ƙarfi.
Kar ki matsa mini.
Tunda ke baki samu mijin ba har yanzu ana kama kama ne, in Sadiya ta amince, in bata amince ba kuma to.
To ina ruwana da wani Sadiya ta amince ko kar ta amince? Tunda dai shi yana so na, ba shi kenan ba?
Ke ko tsoro auta baki ji?
Ta garbu miya za a sha kenan, me za ki dafa muku?
Ina ruwanki?
Ni ba ni da lokacin ki yanzu.
Au, dama abin da ya kawo ki kenan? To Allah ya saba hali.
To alhamdulillah, na je na samu baba, na sanar da shi duk abin da ka faɗa min in sanar da shi. Na faɗa masa akan ka ɗauke musu komai, harkar maganan gida da kujeru da wasu abubuwa duk ka ɗauke musu. Na kuma ce sanar da Umma ma kayan kicin ɗin da suke ɗan tarawa da wasu abubuwa na shirinsu na mata duk baka da buƙata.
Alhamdulillah, to dama me za su kawo tunda komai akwai shi. So ba na ganin akwai buƙatar zuwa da wani abu. Sannan kuma na so dama gaya musu cewar so nake a satin nan kawai a ɗaura kuma a masallacin Juma'a na nan hayi.
Eh, na faɗa masa, don ai har na ce masa ka ce ba ka san bid'a irin harkar taron biki ko harkar biki a yi taro ba ka so. Na ce kawai kana son a sirranta abin, a yi shi kawai a ɗaura aure babu komai a yi ɗaure, kuma ya gamsu, ya ce wannan abu ne mai kyau.
Na fi sa abin ne cikin sirri gaskiya, a yi a huce gurin kawai ba tare da kowa ma sani ba.
To Sadiya fa, kana nufin ba ka sanar da Sadiya ba?
Sadiya kuma? Ai dama saboda Sadiya nake so ma a yi abin asirri.
To.
Gaskiya bana jin za ta sani, saboda kaga babu wanda ya san maganar nan daga ni sai kai. Kuma in dai an bi wancan layin ina ganin za a abin cikin kwanciyar hankali, saboda bana jin ma dai gaskiya dai za ta iya sani. Saboda mata ne fa, baka san su ba fa. Ba hanyar da ba ta bi ta ga ta ruguza mana nan ba. Suna da haɗari fa, baka san su ba ne. Shi yasa bana so ta sani.
Na yadda, na yadda, gwara a bar shi a sirrin. Allah ya dama ba ta sani ba, sai dai ta tarar da amarya. Eh, tare da kai ango ka ga fes. Eh, sai duk ma bala'in da za a yi Aisha lokacin. Daga dai ba ta a gida. Eh, ƙwarai. Kai jama'a, shi yasa suke cewa lamarin arjalu sai a hankali. Ni ma na yadda. A'a, amma na rijalu akwai yanzu.
Ba sa bayarwa kuma ba sa jefarwa. Malam Lawan.
Ayuba, Ayuba.
Malam Lawan. Ye.
Ashe kana nan, ni nake can ina ta gararan ban neman ka.
Ina nan. Kwana biyu ga baki ɗaya kai batan dabo.
To baka ga yadda na canza ba?
A na gani. Alhamdulillah.
Dangi wasa ne?
A kai. Da dangi ma ya sarara.
Ba na gaya ma ina da dangin mahaifiya ba?
Na sani.
Ai farauta na tafi.
Eh.
Ai 'yan kwanakin nan da ka ji ni ɗib can na je. In yi wannan ƙaryar, in soko wannan, in ƙarshe dai in taƙaice maka yanzu haka na haɗo balance. Account ɗina cika dam.
Ka ce duk ka haɗa gwarama.
Ai dawo wannan dai dawa ne da shiri ana cewa fito.
Ina Malam Lawan?
Ga ni nan Ayuba.
To ai yadda ka cika account ɗinka yanzu dam.
Eh.
Kuma kake da niyyar fitowa. To ai fitowa za ka yi mu tafi asibiti. Saboda kai yanzu na fuskanci in dai ba zuwa za mu yi ma certificate ba. Ko ta kwana, saboda nan gaba za ka iya ɓallo ruwan da in ba mu nuna certificate ɗin ba za ka bar mu cikin matsala. Ko kuma a ɗora ka akan magani. Ka riƙa shan biyu da safe biyu da rana, saboda kai fa na fuskanci dole sai ka samu a wata bala'in.
Wallahi Ayuba kana da matsala. Ni fa nan da kake gani ras nake, bari ka ji. Za mu je asibiti, amma abin da zai kai mu sai an sa rana. Ka san akwai certificate da ake karɓowa kamar yadda kace, mu ma za mu karɓo na gwaji a ga jini na da irin da nata yaya abin yake, AS dai da AA ko waye da menene ake cewa ne, wannan gwajin za mu yi shi.
To shikenan. Yanzu dai kana ji mai faruwa ta riga ta faru.
Nake gaya
Yadda ka ganni ɗin nan yau, na cika tumbina dam kuma har da nama.
Ka ce yau wata garar maka haɗu.
Daga gurin ɗaurin auren auta nake. Eh, auta taka. Yau ɗin na aka ɗaura aurenta da ita da Aliko.
Ayuba, me kake faɗa min ne?
Abin da nake ce ma shine auta ta yi aure, kuma sannan auren rana ma aka ɗaura.
Kai Ayuba, wai autatawa?
To angon ma ya ce ba zai bari dare ba, da rana tsaka za a kai mai amaryarsa.
Autattawa?
Autar taka, tashi dai. Auta Aliko. Kai, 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 subhanallahi. Kai, Lawan, kar ba ka mutu a ce dan ka samu kuɗi ne ma asiri. Wai Allah, jama'a ka mun ɗauki jama'a. A taimaka mun.
Ke Sadiya.
Na'am.
Ki tashi ki shirya ki koma.
Ta tashi ta shirya ta koma kuma. Ta koma ina?
Ki tashi ki koma gidan mijinki.
Kamar ya malam zaka ce ta tashi ta koma gidan mijinta? Ka mance mijin nan koro ta yayi ne?
To shi ɗin dai da ya koro ta kuma shine ice ta koma.
Shine ce ta koma.
Uwar mala'i da musifa. Ko yanzu ma cewa zaki kar ta koma.
A'a, ni ban ce ba. Ban ɗauko ma wannan maganar ba ne.
To amma baba, da gaske kake yi shi ya ce in koma?
Ke Sadiya, dama da ni da ke akwai wasa tsakanina da ke ne? To wannan shine abin da na gaya miki. Ki tashi yanzu yanzu ki shirya ki koma ɗakin mijinki.
To baba, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
A'a, wallahi ku ci abun ku. Ai ni baba ya
Yarinya ta watsa maka. Ke zo nan. Tun yaushe dawo daga nan, tun yaushe na kwashe duk tarkacen ki na kai miki can ɗakin. A ga ki suna wancan ɗakin gaba ɗayan su. Yarinya ta watsa min ƙasa a ido.
Muhallina mutuncina, lissafina da iyalina, lamarin lura da mutuncina.
Wannan ƙanshin kuma daga ina haka?
To abin lura a guje barna.
Allah sarki, bari in kawo goro abinci.
A'a. Kin dawo kenan.
A'a. Me ya kawo ki cikin gidana?
Abin da kike yi a cikin gidan nan shine ya kawo wannan gidan.
Kamar ya kenan? Ban gane abin da nake nufi shi kike yi a cikin gidan nan ba.
Wai kina nufin duk abin da na faɗa biki fahimci abin da nake nufi ba?
Yawwa ne. Yawwa baby. Gara da Allah ya kawo ka. Me wannan matsiyaciyan kuma take min a cikin gidan nan? Bayan yar uwata ta ma kuma ta tafi, ita ma ba za ta bar cikin gidan ba?
Ke Sadiya, ki canja waɗannan kalmomin naki.
To idan ba matsiyaciya zan kira ta ba, da wani suna kake so in kira ta? Ba matsiyaciya ba ce?
Kar ki ƙara ce mata matsiyaciya. Ba matsiyaciya ba ce, matata ce.
Matarka? Ma Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matarka? Ban gane abin da kake nufi ba.
Bari in gaya miki, auta matata ce. Na aure ta yau kwana 2 mun tare.
Wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi mafarki nake yi. Wannan abun ba gaskiya ba ne. Idan ku har gaskiya ne wannan abu, wallahi asiri aka masa.
Ki zauna akan kujera ki samu waje ki zauna.
Me yake faruwa ne?
Zan miki bayani.
Aljanu ne wallahi, ba ku ba ne. Wallahi aljanu ne, ban yarda da su ba. Aljanu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa da ni? Me yake faruwa? Eh? Aljanu ne wallahi, ba su ba ne ba. Wallahi ba su ba ne ba. Wallahi ba su ba ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu, to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.